Da yawa muna ta faɗan cewa muna son Annabi, kuma shi soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa a aiki ake gane sa. Duk yanayin tafiyan mutum a cikin soyayyarsa da Annabi, idan ka ga aikinsa baya koyi da wasu daga cikin ɗabi'u na Annabi, saboda ba zai wa ɗauka duka ba. Wanda kaga kuma ana faɗin masoyi ne baya kwatantawa, to lallai soyayya da saura, saboda innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi masoyi yana biyayya ga abin da yake so. To saboda haka idan mun ce muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole mu koyi da ɗabi'unsa na haƙuri, ɗabi'unsa na tawali'u, ɗabi'unsa na sana'a. Hatta sana'a nan da kake gani ɗabi'a ce ta Annabi. Ka koyi sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a tun yana tasowansa ya taso da cikin nima, cikin nima ya taso. A mahaifin Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, Abi Ɗalib, a shi ya koya, ya kai shi, shi ya koya masa kiwo. Sannan kuma ya zo haɗuwarsa da Sayyida Khadijatu, Allah ya ƙara masa yadda, nan ma ya yi kasuwanci. Kaga duk yana nuna mana a yadda za mu tafi da rayuwa kenan, saboda rayuwa idan kai matashi ne ba ta yiwuwa ka riƙe mata sai da kuɗi, dole sai ka nema kuɗi sannan aure. Shine a Hausa suke cewa a nima aure da hau da neman aure ba kuɗi duka tafiyar su ɗaya ne. To saboda haka alhamdulillah za mu faɗa a wasu daga cikin ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake gudanar da shi a rayuwarsa. Sannan tunda maulidin guda biyu ne kuma ga shi ya zo babu lokaci, a za mu faɗa wasu daga cikin ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata mu koyi da su, saboda ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya, haƙuri na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita kurum idan ka riƙe ta ishe ka. Haka kyautarsa, haka komai na Annabi idan ka riƙe. To saboda haka a za mu bayani akan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mu koyi akan su. Sannan sai mu faɗo wasu daga cikin khasa'is na Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. To alhamdulillah, a manaqibu, a shi darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa fadailuhu, da kuma fifikonsa a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da darajoji, su ne manaƙib, sannan kuma yana da fada'ilu, yana da kuma fifiko. Saboda masu cewa Annabi kamar kowa ne, to wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Saboda haka babu wanda za a karanto ɗabi'unsa kaji yana irin kaji ɗabi'unsa sun zo daidai da na Annabi, babu shi. Tun a nan ma ya ishe ka, tun a nan ma ya ishe ka misali. A wa akhlaquhu, da kuma ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam a sharifatu, wacce take madaukakiya. A wannan littafi akwai rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ya guda 500 su ne a cikin wannan littafi. Muna mashi barka na ƙara wannan daraja. A Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yabda'u man laqiyahu bi salami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk wanda ya haɗu da shi, shi yake fara masa sallama. Saboda haka ina mamaki za ka ga an zo wucewa ka ga an mutum sallama ya sha kunu. To me yake nufi? Me kake nufi? An zo za a wuce an maka sallama ka sha kunu. Shi kuma biyayyen halitta idan ya zo shi yake fara wa mutum sallama. To kaga a sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sa wani mai shirya yake koya mana salamu alaikum.
Idan ka haɗu da ɗan uwanka sai ka ce masa salamu alaikum, saboda ita yawan sallama tana kau da gaba, tana kau da abubuwa da yawa, tana kuma sada zumunci da ƙaunar juna. Kuma ita sallama ita ce wanda aka sunantar ma 'yan aljanna. Yana nan a cikin Alƙur'ani, Ƙur'ani ya yi wannan bayanin. Wa kana la yatakallamu fi ghairi hajatin. Annabi sallallahu alaihi wasallama la yakun sakhaba, bai kasance mai yawan surutu ba. Ka sa akwai wanda idan ya zo zauna, ana zaune da shi, idan ya fara zubo surutu, ina ga sai dai ku zura masa ido. Akwai irin mutanen in dai aka zauna za a yi kira, to ina ga sai dai ku zura musu ido, ba za ku iya cewa komai ba, saboda Allah ya ba su wannan. Kuma mafi tari duk wanda ya fiye surutu za ka samu yana ɗan sakin layi ko ba a ɗan rasa shi da ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana sai idan akwai wata buƙata ya magana ɗin. Yan uwa, ana ji da kyau? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bayani da nake muku shine hanyar fa da za mu kasance masoya na gaskiya wajen koyi da ɗabi'unsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam la ya takallamu bi jawami'il kalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya surutu barkatai, ya ɗauko wancan zance, ya ɗauko wancan zance, ya komi maganarsa tartila yake, tartila, sallallahu alaihi wasallam. Walam yakul lahu rahatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda ya huta ba. Shi yasa yana daga cikin cikan soyayya Annabi ibada. Kakka ce kana sa Annabi kuma kana koyi da bayan Allah, ka ce kai ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi wata ibada ba, wai ka ce kuma kana sa Annabi. To wannan babban kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma bai huta ba, kullum cikin ibada yake. Idan ka duba ya ayyuhal muzammil qum fa anzir, ya ayyuhal mudassir, Allah subhanahu wataala shi kansa yana ambatan himma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Balantana kuma ka ce kana masoyinsa, kai ba za ka kasance mai himma ba. Babu wani abu da ake samunsa a rayuwa a zama wani abu ba tare da himma ba. Duk wannan bayan Allah da kake jin ake faɗansu bayan wafatinsu, himma ce, himma ce. Idan ka duba tarihin Shehu Ibrahim wurin mu, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ka duba irin himman da ke cikin rayuwarsa. Hatta asibiti an kwantar da shi, za a masa allura, sabida alluran za ta hana shi alluran, sai ya tambaya, shin alluran za ta hana, za ta kai lokacin sallah? Aka ce masa eh, ya hana ya allura. To amma an yi alluran ma bata hana ya sallan ba. Kuma dukkan 'ya'yansa wanda suke gabansa, kowa baya yadda saurin sallah ya wuce kowa saboda himma. To saboda haka duk wannan sunna Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana haliman saburan, ya kasance mai haƙuri ne, saburan, mai juriya ne. Walam yakun jafi, bai kasance mai nisanta ba. Wal ma'ana kawai haka, ka san akwai wanda kana masa abu sai ya nisance ka, daga ka hana shi wani abu wanda ya so, ka hana shi wani abu wanda yake so baka bashi ba, sai ya guje ka. Da yawa shi yasa zaka ga mutane wanda ya kai kuɗi ya talauce, shi zai gaya maka ya mutane suke, ya fi kowa sanin halin mutane. Wanda ya samu mulki ta kubuce, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tausaya musu. To gudun su ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk halin da kuke ciki da shi, ka masa wani abu, ba zai guje ka ba. Wala bil galis. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yawan fushi ba. Wa kana yu'azzimu ni'mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama ni'ima.
Akwai yanda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabalin hidaya, yana ansan hadiya, walau annaha jur'atul labani, ko da kurɓan nono ce aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo masa, sai ya karɓa. Sai ka ga wani nan an zo an ɗan sha abu an bashi, sai ka ga ya goge bakin wani, shi ba zai sha bakin wani. To wannan bakin wani da zaka sha maganin baki ne. In dai kana shan bakin wani, ko an maka baki, da wuya ya kama ka, in dai ba taɓa iyayenka ka je kai ba ko malamanka ko ka zalunce wani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ansa walau aw fakhuzun arawar, ko cinyar zomo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ansan hadiya ko mun kankantanta. Saboda haka shi ma mai da kyau mutum a maka abun alkhairi, raina ko shi ma ɗabi'a ce ta shaiɗan. Girmama ni'ima ko kyauta ko mun ƙanƙantanta ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wa in qallat, ko da ma ce kaɗan. Walam yakun yazummu shay'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zargin kowa. Akwai wanda ɗan abu kaɗan a masa sai ta zargin mutane, to wannan babban kuskure ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zato shine mafi ƙaryan zance. Akwai wanda ana masa abu kaɗan sai ya ce ai abu kaza ake nufi, kuma alhalin ƙarya ne, sai ta zargin mutane. To saboda haka wannan bai daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana la yagabu bil nafsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fushi don an taɓa shi. Duk wanda za ka ga ko wani malami